إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a a 16 ne ko watan musulunci, eh, 12, ba na abin nan ba, 21 ga watan shida kenan ko watan Jumada Asaniya ko Jumada al-Akhirah, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 12, Disamba, miladiyar shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na Al'ahkam Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Inda ba ku manta ba, muna babi na 19 cikin babubuka 20 na wannan littafi. A wannan babi na 19 wanda yake magana game da manya-manyan laifuffuka, mun ji abin da ake ce ma aljara'in, manya-manyan laifuffuka a musulunci. Mun ji a waton suna da haddi, suna da ukuba a musulunci. Mun ji yadda ake zartar da hukunci na hukunce-hukunce daban-daban. Mun ji a mafi muni na waɗannan laifuffuka wanda ake wa haddi bayan shirka, wanda shirka kun ga wannan fita ne na musulunci. To sai malam fara da babi na farko wanda yake shine zina. Mun ji hukunce-hukunce da wanda ya taɓa aure hukuncin shi, da wanda bai taɓa aure ba hukuncin shi. Wanda ke bi mashi sai sata. Lalle sata ya kamata, kamar da muka ce, ya zama shine laifi, babban laifi wanda zai biyo zina, saboda yana da alaƙa da hakkin wani, yana karya tattalin arzikin ƙasa, wanda tattalin arziki na ƙasa yana cikin abin da musulunci ya zo da kiyayewa, shi ne dukiyar mutane. Mun gama wannan babi, mun ji hukuncin barawo da barauniya, mun ji yadda ake gane wanda ya sata, mun ji nisabin wanda ya sata, ba wai kowace sata ba, karama da babba ake wa haddi. Mun ji kuma irin sata ɗin, wace irin sata ce. Idan uba ya saci dukiyar ɗan shi za a yi mashi haddi, idan mata ta saci dukiyar mijinta za a yi mata haddi, duka ba za a yi musu haddi ba. Wannan babin mun ƙarasa shi karatun da ya gabata. Yau da ikon Allah za mu tashi na babi, fasali na uku. Fasali na uku, fasali na ɗaya akan zina, na biyu akan sata, to na uku ƙarƙashin manyan laifuffuka shine mai magana game da shan giya. Wannan a shafi na 290, shafi na 290. Don haka a littafin da yake gaban ku shine shafi na 270, wanda ke magana akan ne akan shan giya. A'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Ma ya ce al-faslu thalith fi hadd al-khamr: كل ما أسكر كثيره أو قليله من خمر أو نبيذ حرام، حد شاربه سواء سكر منه أو لم يسكر. وقال أبو حنيفة: يحد من من شرب الخمر Wala yuhibbu man shariba an-nabidh hatta yaskir. To jama'a, game da malam ce babi na fasali na uku game da shan giya. Jama'a, ita giya fa kamar da ya zo a cikin hadisin Imam Tabarani a cikin Al-Awsat nashi, yake cewa al-khamru ummul khaba'is, giya ita ce uwan laifuka. Malamai suka ce an kira ta uwan laifuka saboda idan mutum ya sha giya hankalin shi zai juye, zai iya ƙarya, zai iya zage-zage, zai iya zama tsirara, zai iya sata, zai iya zina, kai duk wani laifi da ka sani lokacin da hankalin shi ya gushe to zai iya aikata shi. Don haka ita giya za a iya ganin za ta iya zama ummul khaba'isi, manyan babban laifi. Imam Nasa'i ya rawaito wani hadisi daga Sayyidina Usman Ibn Affan, Allah ya kara mashi yarda, yake cewa ku nisanci shan giya, giya saboda ita ce ummul khaba'isi. Ummul khaba'isi nan da ake nufi ba kamar yadda Bahaushe ya ɗauki ummul khaba'is. Wasan Bahaushe idan aka ce ummul khaba'is yana iya ɗauka abin kamar Genesis. Yes, haka ne. To amma dai ummul khaba'is ga Larabci yana nufin cewa ita ce uwan laifi. Duk wani musiba giya tana iya zama musabbabin shi. A wannan hadisi na Imam Nasa'i yake cewa akwai wata mata batatta, matar banza cikin al'ummomin da suka gabace ku, sai ta aika ma wani bawan Allah mai ibada. Kusan su dama mutanen banza suna son su ga mutumin kirki saboda hasada, saboda su ba su yin ibada, su yi ƙoƙarin sai sun yi ƙoƙarin da suka tulmuyar da shi. Sai ta aika mashi cewa Allah tana kiran shi, ta aika mashi yarinya tana kiran shi ya zo, tana son ya yi mata shaidu akan wani abu. To kaga shi tunda malami ne mai ibada ko kuma mai ibada ne, ila wal Allah yana karanta wala tuktubu shahada, ya san hukuncin yin shaidu a wani obligation ne, wani nauyi ne da shari'a ta azama. Ya sa kafa shi da takalmi ya biya yarinya suka je. Ko da suka je, matar duk ta gidanta akwai zauruka, zaure bayan zaure, zaure bayan zaure. Da ya shiga wannan bawan Allah sai ta rufe ƙofa. Ce mishi da an shiga wannan yare sai ta rufe ƙofa, har sai da aka kai wajen wannan matar. Yana zuwa ya isko mace a tsirara, kuma mace mai abin nan ta baje tsiraicinta. Ta ce mashi, in gaya maka magana gaskiya, ba na kira ka ba ne domin wata shaida. Dole ɗayan abu uku ka aikata su, ko in yi kururuwa, in yi ihu, in ce ka zo ka yi lalata da ni. Saboda me zai kawo shi a nan? Kaddara. Kun san makircin mata. Dan shi ne jama'a, duk gaskiyarka game da al'amarin mace, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku ji tsoron mata. Mace duk da kake ganin ta ƴan ƙanƙanuwa tana iya shirya ma mutum abin nan makircin da tsoho ƙila ɗan shekara 70 da ba zai iya fita ba, ta zarge shi ya zama wannan makircin ya ci shi ya halaka shi. Kai ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana cewa ba wata fitina bayana wadda ta fi cutuwar maza zuwa daga maza zuwa mata irin fitinan mata ba? Ittaqun nisa, ku ji tsoron mata, saboda farkon fitinar da ta kasance cikin Bani Isra'il game da al'amarin mata ne. In mutum ya buwa ya gagara, mugun barawo ne, dan fashi ne, dan kowan nayin ne, ko a zamaninmu ne yanzu ba da mace ake haɗa shi ba. Don haka jama'a, wannan matar ta kai shi ga bango, kuma yana gudu ga abin da ya shafi Abin da mutuncin shi. Ya yi tunanin duniya. To me wa'annan abubuwa guda uku da ta ce dole ya aikata guda, ko ta yi mashi ƙazafi, ko dai ya yi lalata da ita ɗaya, dama abin da take so ke. Ko kuma ga kwalban giya ya ɗauke ta ya kwankwaɗa ya shanye wannan giyar, kun ji biyu, ko kuma ya kashe wannan yaro. Hadisin Nisa'i, an-Nasa'i. Ya yi tunanin duniya babu mafita. Wal'alla ya yi tunani ga wani principle na shari'a wanda yake cewa irtikabu akhaffu dararain wajib. Once ga wata cuta, ga musibobi guda uku sun haɗu ko biyu, babu makawa sai ka hau ɗaya, sai ka duba wadda take lasa ibul ka hau. Shin ya ce ba zai yi ba, a taimashi ƙazafin da zai iya kai ƙila har mutuncin shi ya zube, mutuncin malamai ya zube, mutuncin masu ibada ya zube, wa bitali ƙila a halaka shi ma a kashe shi. Ko kuma ya duba mafi sauƙi cikin waɗannan laifuffuka, ya yi fara tunani wani zai duba. In ya duba dai ita zina ga hukuncinta, ga abubuwan da abin da Allah ya faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da su ma mutanen al'ummomin da suka gabata suna da wannan scriptures cewa mutum bai zina lokacin da ke zina alhali yana mumini. Duk waɗannan nasoshi na shari'a na waɗanda suka tabbatar da abin nan adalci da bala'i na zina ya gansu. Ya koma tunani wajen abin da ya shafi kashe mutum. Man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama. Duk wanda ya kashe mumini da gangan ba wani laifi, jahannama ce sakamakon shi. Ranar alkiyama wanda ya kashe wani zai zo ya yi mujadala da shi a gaban Allah, ya ce ma Allah, ya Allah, ka tambayi wani saboda ni laifin me na yi mai kashe ni. Laifin rayuwar mumini ɗaya ta fi abin nan Ka'aba daraja wajen Allah. Duka waɗanda ya gansu. To giya fa sauƙi gare ta? Giya fa in mutum ya sha ta, hankalin shi zai faku. Idan ya faku, duk lokacin da yake cikin mayan nan Allah bai karɓar ibada shi. Da sauran da nasoshi. A ƙarshe dai a tunanin shi yana ganin giyan nan ta sauƙi. Ya batta da Allah, ya ɗauki a hafu dararai mafi lasa ibul, ya kwankwaɗa giya. Yana kwankwaɗa giya da ya kwankwaɗa giya ya bugu, dama abinka da sawu. Na farko dai ya yi lalata da ita. Sannan na biyu ya ɗauki makamin da yake a jini ya kashe yaro. Kun ji Ummul khaba'is. Dalilin giya duk sai da ya aikata wannan abubuwa guda uku. Ya sha giya, ya kashe yaro, ya yi lalata da ita. To don haka giya Ummul khaba'is ce. Wasu ma ana cewa in suna so su yi rashin kunya da rashin mutunci sai su je su sha giya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutum lokacin da yake shan giya bai shan giya alhali yana mumini, yana mai cikakken imani, kamar da Imam Baihaqi ya kawo cikin Shu'abul Iman da sauran littattafai. Don haka jama'a, har wa yau cikin munin giya, Allah ya la'anci abu 10 ga giya. Abubuwa na abubuwa 10. Allah ya la'anci mai shan giya. Allah ya la'anci mai sai da giya. Allah ya la'anci mai sayen giya. Allah ya la'anci mai tatsa giya, wato mai manufacturing ɗinta. Allah ya la'anci wanda ya ba da izini na a yi mashi ita, a tatsa mashi ita. Allah ya la'anci mai cin kuɗinta. Allah ya la'anci ɗan dakon giya. Allah ya la'anci wanda aka wa dako. Duk waɗannan Allah ya la'ance su. Don haka giya ba sauƙi gare ta ba. Haka da mai shan giya da mai da duk wasu ɗaya, kaka ce kai ba ka shan giya amma kana cin kuɗin giya.
Ko kana shi ko mutum na sai da giya. Don haka kai kan giya ba sauƙi gare ta ba. Ba sauƙi gare ta ba. Don haka lalle giya ta cancanci ta zama cikin waɗannan manya-manyan laifuffuka a musulunci. To in mun ji wannan hukunci da a malamai suka ambata, malam ce to meye haddin giya ɗin wanda ya sha giya? Malam yake cewa duk abin da abu mai yawa ɗin shi da mai yawa ɗin shi da ɗan ƙanƙanin shi, in dai yana bugasuwa, duk abin da ke bugasuwa, sawa'an mai yawan shi ne ko ɗan kaɗan ɗin shi, na giya ne ko na nabiz ne. Abin da ake ce ma nabiz, a me za mu kira nabiz da turanci? Eh? Me wannan abin da ake yi na da ake misali ake tatsa lemu? Wine ai giya din, duk cewa akwai fruit wine, za ka yi ɗaukar ta fruit wine, duk da cewa su nabiz larabawa yadda suke yin nabiz shine a jika dabino ya abin nan ya tatsa ruwan shi da wannan zaƙin kafin ya juya ya zama yana buga suwa, kamar da zuwa cikin hadisin Aisha radiyallahu anha cewa bayan kwana 2, bayan kwana zuwa kwana 3 suna zubar da nabiz na manzo sallallahu alaihi wasallam. To don haka a ko da abin wannan lemu, a wannan ordinary wanda ake gidajen mutane, mai sunan shi? A juice. Haka ake kiran shi. Jama'a, ne ake cewa juice? Eh? Ba ta kayan abin nan marmari ne ake fakiha. Ehen, ko a haɗa wannan da wani, ko a yi mix ɗin shi, ko kuma a bar shi haka nan, to shi ne juice ɗin. To ko shi juice ɗin in ya zama yana bugassuwa, kun gane ko? To a matsayin giya yake. Sai dai inda bambanci yake ga nabiz. Kun gane? Sannan ita giya inda take abin nan, sawa'an ya bugas ko bai bugar ba, kun san akwai wanda ya zama turun giya ake ce mai komi, shi dan duk giya kwalba guda komi ba ta bugar da shi lafiya lau. To ita giya ko ɗigo ɗaya mutum ya sha, sawa'an ta bugar da shi ko bata bugar da shi ba, ya sha giya. Kun gane ko jama'a ko? Inda ma saɓani yake ga nabi cewa sai ya kai haddin da yake bugasuwa. Nabiz wanda ake yi da dabino da ruwa. Kun gane ko? Ko a haɗa da ko na inabi. To shine ma da yake cewa wannan shine ra'ayi na jumhur. Wannan jumhur su ne Malikiya da Shafi'iya da Hanabila a nan. To amma me Abu Hanifa ya ce? Shi Abu Hanifa ya ce yuhaddu man sharibal khamra, lalle ne yana tare da jumhur. Duk wanda ya sha giya za a yi mashi abin nan, ko da bai yi maye ba, sai dai wanda ya sha nabis, juice na wannan na dabino, shi kan ba a yi mashi haddi sai in ya bugar ya zama giya. Kun gane bambancin su? Sai in me? Sai in ya bugar. To wannan ra'ayi na jumhur na abin nan da ake cewa kowanensu yana ɗan da lallagen gaskiya. Maganar jumhur na cewa duk abin da ake ce ma giya, duk abin da ke bugasuwa, sawa'a an kira shi da giya, mana kace champagne ko an kira shi giya ko ba a kira shi giya ba, as far as yana bugasuwa to giya ne. Kun gane? Alhamru ma khamara la sawa'a ya bugas ko bai bugas ba. Wannan ra'ayi ne na ittifaki na cewa duk ita giya, duk abin da ake ce ma giya ya ta bugar ko bata bugar ba, za a mutum haddi, ya sha giya. Amma inda saɓani yake shine in aka cire giya, sauran abin nan substance Wasu abubuwa waɗanda suke bugas waɗanda ba giya ba ne, amma idan aka sha large quantity suna bugassuwa. Kun gane? To idan mutum ya sha su da niyyar abin nan da za mu gani dalilin da ke sa a sha giya ɗin, to a nan giya sai a yi mashi su sai sun buga suwa. Kun gane magana da ake ko? Ita giya ko ta bugas ko ba ta bugas ba. To nan mu ɗauki suna kamar da Sayyidina Umar yake cewa alhamru ma khamara al. Giya shine abin da ya kife hankali, ya rufe hankali, shine daga khamru ne ya rufe hankali ka baka mutum bai iya gane abin nan. Don haka sama an kira shi giya ko ba a kira shi giya ba, a giya ne. To kaga kun ga wannan ra'ayin Abu Hanifa ne. Amma inda ra'ayin jumhur yake da ma'ana shine sauran abubuwan da mutane suke amfani da shi. Akwai wanda large quantity sai an sha zuwa ga large quantity shi ba giya ba ne, amma idan mutum ya sha shi zuwa wani adadi zai sha, zai buga da shi. Kamar mai jama'a? Eh? Shi kan syrup ko bai bugar da mutum ba, yan ka sha shi da neman ba da niyyar magani ba, mutum ya sha giya. Me a dawo? Yanzu ban mi ne wannan giyar ta abin nan ya shi da suna ta kwakwa, eh? Malam ba ban mi giya ce ko ba giya ba? Eh? Kun yarda da giya ne? In mutum ya sha kofi ɗaya, tana buga suwa ko ba ta buga suwa? Eh? Eh? Akwai wanda ke duka ta. To yanzu ba ku bari mun ka gama karanta wannan da sai dai kash ban sani ba ko karatun zai fito. Za mu iya fahimtar cewa giya ce ko ba giya ba ce. Kun gane ko? Gaskiya ga shi wannan al'amari na tantance giya, wa'annan nasoshin guda biyu sai ka dube su da kyau. Tsakanin giya duk abin da ke bugassuwa, da cewa kuma abin da aka sha wanda ba giya ba, wanda sai ya kai wani adadi yake bugassuwa, to akwai shi da yawa cikin abincinmu, akwai shi da yawa cikin, kun gane ko jama'a ko? Jama'a shi kun san, kuna da experience ko zuma mutum ya sha da yawa tana bugassuwa?
Ƙwarai.
Zuma. Zuma dai wannan halatta ne.
Tabbas.
Kun gane jama'a? Kun taɓa ji wannan ko kun taɓa ji ba? Eh? Lalle zuba ma waɗanda suka sani, wanda kila ban sani ba, wasu mai da ita abinci ko me, tana buga su. To don haka kuma ka ga wannan shi zai kawo ga ra'ayin Abu Hanifa. To don haka in ma za ka ɗauki ra'ayin jumhur, to sai ka zama gaskiya da jami da tsantseni ƙwarar gaske ga wannan matsala. Amma duk da haka su ra'ayin jumhur, duk da suna da wannan ra'ayi, idan muka tafi za ku ga inda suke magana na cewa idan mutum ya sha giya, abin da yake bugarsuwa ba da niyya ta giya ba, ta niyya ta magani, ba za a consider ya sha giya ba. Bari mu ga ko da lokacin da zai kai. To yanzu dai mun ji wannan ra'ayi. To yanzu dama malam ya kawo nan wannan fasali domin shi yi magana haddi. To me ake cewa haddi? Malam ce wal haddu an yujlada 40 fil aidi wa atraf thiyabi wa yubakkita bil qawl al mumathil. Kun gane ko? Wal kalam al ghali bil khabar al ma'thur fi. Wannan in kuka kula kun san Imam al-Mawardi wa Shafi'i ne. Don haka yana tashi farko sai ya kawo da ra'ayin Shafi'iyya. Wannan ra'ayi ra'ayi ne na Shafi'iyya da wasu daga cikin Hanabila. Me ra'ayi? Cewa wanda haddin giya shine bulala 40 ba kuma da hannu za a yi ko a ɗauki gefen abin nan riga haka a buga mutum. Sannan kuma ta'aziran yubakkit za a gaya mashi maganganu waɗanda ba su da kyau domin waɗanda masu gasa a gasa mashi maganganu shi ne yubakkit bil qawl mumat.
Wanda magana mai zafi domin ta zama shine yu'annat wa yu'annaf, amma shi wannan ta'aziri ne za a mashi. Wannan ijtihadi ne, kada shi kai ga zagi. Mun gani ko kamar da wani aka wa wani haddi, aka zo wani daga cikin sahabi ya annata shi, annabi ya hana shi. To an ce wannan ijtihadi ne na shugaba. Idan ya ga cewa idan aka yi mutum ta'anifi, aka gasa mashi magana, zai sa ya zama tsawatarwa ga mutum, to za a yi mashi wannan. Kun san wani na da jin zafin magana, wani yana da mutunci. Yanzu ko a kotu jama'a, ko a kotu, ai ko ga ta'aziri da ladabtarwar da alƙali yake yi ta bambanta daga darajar wani zuwa wani. Wani alƙali cewa kawai yake a cire mashi hula, ya sa yaron alƙali ya ce wane yana shigowa, saboda contempt of the court, abin da yawa kotu, a biyo kawai rawanin nan da ya abin a cire mashi rawani ko a cire mashi hula. Ya ishe shi baƙin ciki da tsawatarwa, wannan abin ba zai sake. Yanzu jama'a, wanda bai ma yi da hula, da ka cire mai hula, me kai? Eh, haka ya danganta daga mutum zuwa mutum. Wani kana tsawatar mashi ka gama da shi. Wani shi da ma dan tasha ne, ya saba a zage shi ya zaga. Wani shi kuma idan za ka zage shi, wannan abin zai zama mashi bakin ciki. To za a duba a gani. To dai wannan ra'ayi na bulala 40, jama'a, ra'ayi ne na Shafi'awa da ra'ayi na wasu daga cikin Hanabila, saboda akwai khabar na cewa a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana yin bulala 40. Wakila bal yuhaddu bis-sawti itibaran bi sa'ir al-hududi. Suka ce a'a, ba da hannu za a duka shi ba, za a yi dake shi da bulala kamar da ake dukan mutum wa sauran haddodi, irin wanda ya yi ƙazafi ko ya yi abin nan ko ya yi zina, za a dake shi da bulala. Shi ma wanda ya sha giya bulala za a mishi, ba hannu za a sa ba. Wa yajuzu an yatajawaza al-arba'ina idza lam yartaji' biha ila 80 jalda, fa inna Umar radiyallahu anhu حد شارب الخمر 40 إلى أن رأى تهافت الناس فيه، فشاور الصحابة فيه وقال: أرى الناس قد تهافتوا في شرب الخمر، فماذا ترون؟ فقال علي عليه السلام: أرى أن تحده 80، لأنه إذا شرب الخمر سكر، وإذا سكر هذا، وإذا هذا افترى، فحده 80 حد الفدية. فجلد فيه عمر بقية أيامه، والأئمة من بعده 80. وقال علي عليه السلام: ما أحد أقيم عليه الحد فيموت فأجد في نفسي منه شيئا، الحق قتله إلا شارب الخمر، فإنه شيء رأيناه بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن حد شارب الخمر 40، فمات منها كان نفسه هدرا، وإن حد 80 فمات ضمنت نفسه. Ta kun ji wannan maganganu? Malam ce an ce idan mutane bulala 40 ba ta tsawatar da su, ya ce za a iya ƙarawa har ya kai bulala 80. Don haka asali kamar da kuke gani, based on wannan asar, shine wanda ya sha giya a mashi bulala 40. Amma idan ya zama bulala 40 ba ta tsawatarwa gare shi, sai a ƙara a yi mai dobalin su kai 80. Ya ce wannan an samu wannan ijtihadi wajen Sayyidina Umar, bal ma ra'ayi ne daga cikin ra'ayin sahabbai. Aka ce Sayyidina Umar lokacin da ya ga mutane abubuwa fa sun fara lalacewa, bulala 40 ɗin da ake yi wasu bai tsawatar da mutane, sai tara wasu sahabbai da suke a wannan lokaci, ya ce ya ga mutane fa wannan suna gaugawa, shi ne tahafut, wannan bulala 40 bai zama abin nan abin tsawatarwa gare su ba. Shi kuma object of punishment, dalili da manufa ta punishment shine domin ya tsawatar. Ya ce to me kuke gani? Dan sahabbai suna shawartar junansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da yake hankali number one, Allah ya ce ka shawarci, wa shawarhum fil amr.
Don haka sai na Umar ya tara sahabbai ya shawarce su. Ya kuke gani? Hukunci wanda zai tsawatar ma mutane kada su bar shan giya. Sai na Ali ya ce, nan ya kawo alaihi salam. Alaihi salam abin da aka sani mustalah na wajen malamai shine sa abin nan annabawa da manzanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai sai a ce mai sallallahu alaihi wasallam. Sauran annabawa da manzanni a ce musu alaihi salam. Sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ce musu radiyallahu anhu. Wanda daga tabi'i na har zuwa duniya ta tashi, duk mutumin kirki idan ya mutu sai a ce mai rahimahullah, wanda yake raye a ce mai hafizahullah. Wannan shine mustalah wanda ya gudana a bakin malamai, wannan shine tarbiyya ta malamai. Amma fa ba dan an ce ba za a faɗa ba. Dan ka ce Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, ba kai kuskure ba, daidai kake. Kun gane? Amma ba shine mustalah wanda aka sani ba. Don haka kaga ce masa Sayyidina Ali alaihi salam a wannan mustalah ne da aka sani ga wajen yan Shi'a. Dan mahiyawan yan Shi'a wasu Sayyidina Ali ya ma fi daraja wajen su, sai dai musu faɗa ba. Amma mafi yawan su sun fi ganin darajar Sayyidina Ali fiye da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wasu zaka ji ma suna faɗin ya Ali, ko ba ka ji ya Ali. To don haka wani lokaci malamai suna kuskure ko kuma abin da ya daɗe a bakin mutane. Yanzu duk abin da ya daɗe a bakin mutane ga al'ada aka sha faɗa, sai mutum bai sani ba ya faɗa. Yanzu kamar yanzu ka gama Allah wajen har mai malamai za ka yi sun faɗi a mawuyan ba da su abin nan ba. Kun gane ko jama'a ko? Wai na cewa Sayyidina Ali shine wanda bai taɓa, an haife cikin musulunci, bai taɓa sujada ga gunki ba. To ai akwai waɗanda su ko da aka haife su sahabbai cikin musulunci aka haife su taɓa sanin wani ma jahiliya ba, amma ba su ce musu karama Allah wajen. Kun gane ko? Don haka dai wannan yana cikin abubuwan da wasu suke zargin wasu malamai da shi'a. Da yawa cikin malamai saboda tuntuɓen harshe ko kuma suna tafiya akan wasu abubuwa bisa ga kuskure ana zargin su da shi'a, kamar Imamu Mawardi akwai wanda suka tafi akan zargin shi da wannan. Imamu Tabari ma mai tafsiri, Imamu Shafi'i ma. Kun gane? Don haka wannan kuskure ne na abin in an ce Ali alaihi salam, to shi ma sai na Abubakar wanda ya fi kowane daraja a cikin sahabbai a ce mai alaihi salam. Saboda mi muka ce ba kuskure ba ne? Babu da ka ce mutum sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar da wasu ke ce mashehinnan su abin nan radiyallahu ta'ala anhu, eh radiyallahu ta'ala anhu, amma ba maslaha ne nashi ba, bai kai darajar sahabi ba. Duk yadda wali ya kai bai kai darajar sahabi ba. Kuma su ne radiyallahu anhu wa radu. Don haka a nan Allah ya ce a can cikin suratul Tauba ne ko wajen magana ta zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, inna salat wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Don haka ya halatta ka abin da sala'a nan shine addu'a, babu laifi, amma dai kada ya zama ta'arifi wanda da an kira wani malami ko wani shehi ka ce sallallahu alaihi wasallam ko ka ce mai radiyallahu anhu, in ba sahabi ba ne. To mu tafi. To lokacin da Sayyidina Ali, Sayyidina Umar khalifanci shi ya tara sahabbai ya ce musu, ya kuke gani? Na Sayyidina Umar fa duk tsananin shi da kake gani game da al'amarin da ya zama an ce waqafan, yana tsayawa duk yadda an ce ga hadisi, ga maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ga wani wanda yake gani yana da gabaci na ilimi akan shi, to ya tara sahabbai. Sai Sayyidina Ali ya ce, to ni dai ra'ayina ina ganin a yi mai bulala 80. Me dalilin ka ya Sayyidina Ali? Ya ce saboda wanda ya sha giya kaga zai yi maye, in ya yi maye zai kama maganganun banza, cikin maganganun banza idan zai iya zagi mutum. Kun gane? In ya yi zagi zai iya yin ƙarya yawa mutum ƙazafi, don haka a yi mashi haddin ƙazafi. Wannan shi ake ce ma alƙiyasul mursal ko alƙiyasul haqiqi ma yana duka analogical deduction.
Na'am.
In dalilin da yasa ake wa mutum bulala 80 saboda ya yi ƙazafi, to wannan illa an same ta da giya, yana ƙazafi, yana yin ƙarya, amma fiyata. To don haka sai na ce shi yana ganin based on wannan a yi mashi bulala 80. To kuma wannan majority na sahabbai sun tafi akan cewa duk wanda ya sha giya a mashi bulala 80. Kuma ra'ayin sahaba hujja ne matuƙar ba a samu wanda ya saba mashi ba. Don haka wannan ba mu iya cewa opinion ne na sahaba gaba ɗaya ba, consensus na sahaba, sai dai opinion majority ne na sahaba, don haka hujja ce mai ƙarfi.
No.
Kun gane? To tun da yanzu sahabbai gaba ɗaya sun yi ittifaki akan cewa duk wanda ya yi shagiya a mishi bulala 80, to ya zama ijma'i fa. Shi kuma ijma'i baya halatta a saba mashi. Wanda yana cikin matsaloli waɗanda malamai suka ambata inda ko tsakanin sahabbai akwai saɓani tsakanin su. Kun san akwai wasu issues waɗanda tun daga sahabbai akwai saɓani. A yanzu ra'ayin sai da na Aisha ga kamar da zuwa cikin hadisin ta cewa duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fitsari abin nan tsaye, kada ku gaskata shi. Sai ga hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ga hadisin abin nan Huzaifa. Kaga wannan da ra'ayi sabanin ra'ayi tsakanin sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi lokacin da yayi Isra'i da Miraji ya ga Allah ko bai ga Allah madaukakin sarki? Wannan ne idza hawa ma dalla sahibukum ma gawa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
No.
Allamahu shadidul quwa dhu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha. Haka wannan tun daga sahabbai akwai wannan saɓani, wasu na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. An ka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga Ubangiji ya ce nuru an ra'a, haske ne na gani. Don haka wannan sa ashe ko tsakanin sahabbai ana samun matsala, ana samun saɓani, amma ba matsala bace ba. Wannan shi ke nuna maka bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi remain as a authority wanda shi kan wanda ya saba mishi ma kafiri ne.
No.
Kuma Allah yana da hikima a wannan ya barin lallai aballahu Allah ya ƙi a samu tsarkaka ko rashin kuskure sai ga annabi shi. Don haka kowa na kure, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Don haka wannan yana cikin saɓanin da sahabbai suke da shi, amma majority na sahabbai sun tafi akan opinion na Sayyidina Ali, wanda duk wanda ya sha giya a mashi bulala 80. Amma dai duk da haka Sayyidina Ali ya ce wallahi ni duk wanda ni je mashi haddi ya mutu ban jin komai a cikin raina, dan na san hukuncin Allah aka zartar da shi. In aka tafi mutum ya yi wa wani ƙazafi aka mai bulala 80, bulala 80 suka zama sanadiyar mutuwar shi, sai na Ali ya ce jinin shi ya zama na banza ba, kuma ni ban jin komai dan hukuncin Allah aka mashi. Idan mutum ya yi zina ya taba aure aka mai shi, aka bai taba aure ba aka mashi bulala ya 100 suka zama sanadiyar mutuwar shi, ya ce ban jin komai. Ya ce amma har wa yau duk da cewa shine ra'ayina, idan aka wa mutum bulala 80 ya akan ya sha giya ya zama sanadiyar mutuwar shi, ya ce zan ji ƙaiƙayi saboda bulala 40 ne ya tabbata. Bulala 40 da aka ƙara shi ne ta'aziri, tsawatarwa ne. To kuma yanzu wanda aka wa bulala 80 ya mutu za a biya shi based on ra'ayin Sayyidina Ali, za a biya diya shi.
No.
Kun gane wannan maganganu? Kuna tare a yi following?
No.
Me muka ce an samu asar cewa lokacin Annabi ana bulala 40, wannan babu saɓani. To bayan Annabi ya wuce, Sayyidina Abubakar ya zo ya wuce, Sayyidina Umar farkon lokacin shi an yi bulala 40, ya ga mutane sun zama ɗan wayo. Kamar da lokacin saki, in mutum ya saki matar shi saki uku, shika uku da lafazi ɗaya, sai a ce saki ɗaya ne, shi mu matar shi ya sake ta saki uku.
Ya ce yanzu mutane suna wasa da abin nan, don haka duk wanda ya yi wa ayyuka, duk wanda ya saki mata shi saki uku da abin nan da lafazi ɗaya, a zartar mishi. Duk da cewa ya samu turjiya ko wajen su Abdullahi bin Abbas, kuma wanda shine ra'ayin Malikiya ma. Duk wanda ya saki mata shi ya ce ya sake ta saki uku, ko ɗan wani ya sha giya ya ce ko ya ce ya sake ta saki 100, to idan aka kai shi ne akwai shari'ar musulunci, alƙali sai ya ce to mun karɓi saki uku, sauran 97 za mu maka bulala 97 dan kana wasa da hukuncin Allah. Haka ya kamata. To don haka kai kan akwai abin da to yanzu sai na Ali duk da cewa shine ra'ayin shi ya ce, amma idan aka wa mutum bulala 80 fa ya mutu, to za a yi mashi bulala nawa? Za a biya jiya shi, saboda 40 ne, wancan ta'aziri ne. Sai nuna kenan ta'aziri bai kamata a mutum ta'aziri har zuwa ya mutu ba. Idan wajen hukunci da ba na kisa ba, alƙali aka tafi wajen zartar da shi wanda buloli ne sai ya zama sanadiyar mutuwar mutum, za a biya diya. Amma in hukunci ne na Ubangiji na aya, bulala 80 yawa wani ƙazafi, ƙila shi jikin shi ɗan wa'annan ne a jibota wanda suka yi rarrafe kan kafet, yawan mutum ƙazafi aka yi bulala 80 ya zama sanadiyar mutuwa shi, ba wani abu da za a biya shi. Kun gane ko jama'a ko? To nan kenan muna ya ƙara ko mu tsaya ta to ina ganin insha Allah sai mu dakata nan. Wani sati in Allah ya ja kwanan mu da iko sai mu ji cewa din me za a biya gaba ɗaya, za a biya jiya mutum ko kuma rabi ko kuma ya za a yi wanda aka wa bulala 80, wanda aka wa bulala 80 yammi ya mutu. Amma wannan fa ba wata mazhabin Malikiya ba, wanda sauran mazhabobi wanda suka ɗauke shi ta'aziri. Mazhabin Malikiya da ta jumhur sun ɗauki wannan matsayin shi na haddi, sun ɗauke shi ra'ayi sam as ra'ayi na majority na sahabbai. Kun gane ko jama'a ko? Kun san kamar da muka sha faɗa, muna da abin da ake ce ma sources na Islamic law, waton inda ake ɗaukar hukunci ga shari'a shine Qur'ani, hadisi. Na uku ɗinsu ijma'i, na huɗu ɗinsu qiyasi. Wannan shine abin nan banda zahiriya da cewa suna ambaton qiyasi da wani suna. To bayan qiyasi nan ne malamai suka rabu. Shin amal ahal Madina za mu ɗauka shine na biyar, ko qaulus sahabi, ko saddu zari'a, ko al-istihsan? Kun gane ko? Duka waɗannan akwai su har kusan 10. To don haka waɗannan su a based on Malikiya sun ɗauki da jumhur sun ɗauki wannan ra'ayi ne wanda source ne na Islamic law. Don haka ko da 80 an kawa ɗan giya ya mutu, ba za a mishi ba, za a biya diya ba. Wannan kenan insha Allah. Amma ga Shafi'awa da wasu daga cikin Hanabila, ko su kun ga ba Hanabila ba da yawa, ba mafi yawan Hanabila ba, part of Hanabila. Hanabila su ne mazhabar da Saudiya da wasu part of ƙasashen Khalij suke bi. Mun gane ko? Mazhabar Hanabila, Hanbaliya ke na Ahmad ibn Hanbal. Mun gane ko jama'a ko? To su suna aka wasu ɓangaren su suna da wannan ra'ayi. Wannan kenan. A fatan Allah ya ja kwanan da iko, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Tafaddal. Na'am. Okay, to dan bar mana Na'am.
Magana ban mi da kai. Yanzu hukuncin da aka ce giya ne ko kunu?
Eh?
Ban mi da kai.
Wani abu?
Ban.
Ban mi shine muka ce idan muka ɗauki na cewa da mun gama karatun nan za ka ga abin nan, shin ban mi giya ne ko ba giya ba? A tsakanin da Allah ne ra'ayina ba giya ba ne, amma za ka iya giyantar da shi saddu zari'a, saboda idan aka buɗe wannan ƙofa, amma ko shi fa lokacin da yake farkon tasowa, amma da ya kai wani level na fermentation zai koma giya, ko ba haka ba? Eh, palm wine ko? Ita ce ta kwakwa. Mun gane ko?
Lokacin da aka ɗebo shi yana sabon shi, ba abin da matsayin magani yake. Amma wanda ya sha shi giya, bai sauran ra'ayi na jumhur, ya sha giya. Amma wanda ya sha shi a matsayin magani bai sha giya ba. Ka gane wannan ko? To amma ana iya abin da Malikiya cikin source na Malikiya wanda suna ba shi ƙarfi ƙwarar gaske, saddu zari'a. Duk wani abu da za a buɗe ma mutane ƙofa su kama wasa da shi. Kaga ko sai na Umar yana kula da saddu zari'a, gashi nan ba yayi magana ba, to sai a ƙi barin wannan ƙofa ne. Dan idan aka bar wannan ƙofa, mutane za a zo da an abin nan nasu sun aje shi ya ci abin su, su sun aje shi matsayin magani. Kuma dama musulunci akwai ƙa'ida, wata ƙa'ida wadda take cewa watan a ibdalil hiyar, duk wata hanya da mutum zai yi dubara domin ya kai zuwa ga haramun, shari'a ba za ta yi da ita ba. Kaga yanzu akwai wanda zai yi dubara ya riƙa aje bammi da an ce zai ce magani, to sai a ɓata wannan, sai a tafi akan matsayin giya ce.
Abin da ya sa aka rauka
Eh, to na ƙarshe dan akwai mutum biyu masu abin na.
Eh, shi bam ne.
Eh.
A gaskiya ilimi ne na samu a kai shi.
To.
Gaskiya farkon yin shi ma ba an yi shi ba ne don magani.
To.
Don giya ne kawai.
To. Malam ce shi based on experience ɗin shi, banni tashin farko ba an yi shi wai domin abin nan ba, ko masu sha ɗin shi suna shan shi a matsayin sha na giya. Kun gane ko jama'a ko?
No.
A matsayin sha na giya, ba wai sha na abin nan ba.
No.
To kaga wannan kamar da nake cewa a shi a wannan fa a mazhaba ta Malikiya, Shafi'iyya, muna ji ko?
No.
Shafi'iyya da Hanabila, dukkan su wannan mazhabobi guda uku, in za mu tafi akan ra'ayinsu giya ne.
No.
Saboda su ra'ayinsu duk abin da mai yawan shi zai bugar, to ko kaɗan ɗin shi giya ne. Amma in muka ɗauki mazhaba ta Abu Hanifa, ban bi ba giya ba. Ba ka sai mu ɗauki ra'ayin jumhur ko? Mu ƙara da sabbin zari'a. Jazakallahu khair. To bismillah ba.
Akwai mana ni ba maulidin nan ba ne, tambihi ne nake so a yi a game da wani clip da wani yake share kuma ya sa shubha a cikin al'ummar musulmai, yana da muhimmanci sosai kuma da damuwa.
Eh. Na'am. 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 Ta.
Mutane kuma suna tura mun, kuma na san suna tura mutane da yawa game da wani clip ne na suratul Fatiha.
Na'am.
Akan idan wai in mutum bai karanta Bismillahir rahmanir rahim ba, to bai cika ta Fatiha ba, ko in Fatiha ka bata shiga ba, sallan ka bai yi ba. Dan clip dai haka.
Eh.
Ya ɗauko sauran surorin Qur'ani kamar biyu uku ya nuna gasan bismillah daban ke, amma na Fatiha bismillah a haɗe yake da Fatiha.
Eh.
Wallahi abin da ya tsaya mu a nan.
To jazakallah.
Kaga wannan shubuha ne wanda shubuha ne ma na gangan ne wannan.
Shubha ce. Eh.
Tunda ba ɗalibin ilimi ba, in ɗalibin ilimi na san wannan matsalan ba wani abin tashin hankali ba ne. Dukkan mazahib al'arba gaba ki da Shafi'iyya ne kawai suka tafi cewa ma basmala juz'un min al-Fatiha. Amma duka ba wanda ya, in fact Imam Malik kan ma su maza ba su ma bismillah ma ba ta cikin ayoyin Qur'ani.
Eh. Sai part of suratul Naml.
Namli kawai.
Eh, Allah saka alheri. Malam Yusuf yake cewa shi yana son a dan ja hankalin mutane game da wani clip da ke yawo, wani yana watsa cewa duk wanda ya karanta Fatiha gama cikin karatun sallah bai karanta bismillah ba, to bai karanta Fatiha ba. Kuma mun san hadisi ya inganta cewa duk la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab wa wata riwaya bi ummil kitab. Kun gane ko? Cewa to kamar ya karanta aya shida ne kawai, kaga ko da sauran. To wannan shubha ce yake son ya kawo, wanda jama'a a duk cikin mazahib Shafi'awa kawai suka tafi akan cewa abin nan basmala part ne na suratul Fatiha. Amma duk ra'ayi na jumhur, kai ba jumhur ba, har cikin qura wannan issue din, ina tuna lokacin muna karatu a ƙasar Sudan. Akwai wani ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Nasiruddin Albani, malamin mu ne, ya karanta da mu, makaho ne, amma Allah ya bashi basira ƙwarar gaske. In ya zo zai darasi, matar shi za ta karanta mashi duk abin da ta karanta mashi ya doka ga kai. Shine matsayin karatun shi, kuma zai zo ya zuba muku karatu. Kuma malami ne wanda san ƙira'a. To abin da ta haƙiƙin shi ya tabbatar, Ma matsala ta basmala ba wai matsala ce mata fiqhiyya ba, matsala ce ta qira'at. Kun gane ko jama'a? Matsala ce ta qira'at, kamar da ka san yanzu idan ka yi sallah da kowace ƙira'a ka karanta, da ƙira'a Kisa'i, da ƙira'a Hafs, da ƙira'a Hafs Warsh, da kowace ka karanta ta yi sallah ka ba a cewa ba ta yi ba, matuƙar dai suna cikin wannan mutawatirai. To don haka mu ban ma wahal da kanmu na cewa wai Fatiha, bismillah tana cikin Fatiha, tana cikin Fatiha. Basmala matsayin mabuɗi take a cikin kowace sura, sai Suratul Tauba da haka ta sauka, Allah bai saukar da ita da basmala ba. Aka tambaya cewa me dalili haka, aka ce saboda ita an saukar da ita da sai, wato ta jihadi ce. Amma duk da haka basmala din na ayoyin surorin Alƙur'ani 114, kuma cikin ikon Allah duk da cewa ba ambace cikin Suratul Tauba ba, a farkon Suratul Tauba an yi compensate ita a cikin Suratul Naml, wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Don haka jama'a, abin da ke son in jawo hankali, Allah saka Malam Yusuf da alkhairi, wato jama'a mutane ba su ma da fiqhu na da'awa da priority. Wasu son suna ne, musamman social media ɗin ta watsu, kullum wani son yake ya kawo wani sabon abu, wani zai karanta abu yau yau karanto shi bai ma ida fahimtar shi ba, amma gaugawa yake jikin shi na bari ya hau social media ya faɗa, bai san shekara kaza ba. So da yawa za ka yi mamaki jama'a, wai mu da muka je ba babu abin da muka karanta, ni dai ba san sanda na fara karatu addini ba, yanzu ina shekara 40 da, amma yanzu za ka ga wani zai zo sai da ya gama bokon shi fa, wai shi yanzu zai zo ya daɗe. Amma matsalar da kai tun kana ɗan shekara 10 ka daɗe da gama ta, yanzu yake son ya yi munakasha da kai saboda wani half done ya cika ya gaya masa wannan magana. Kuma mafi yawan abin da ke kawo wannan, Malam Yusuf, intruders a cikin harkar addini.
Ana ɗan TikTok.
Eh, yan TikTok da waɗanda suka yi boko, a an san mutu sai kwani da boko ne ba, an associate professor kuma ko associate professor dan boko ne ko ni dan boko ne, amma ina son in gaya muku yan boko na addini su ne mafi yawa ke bata, ke shiga, ke mana shishigi ga addini, wanda nassi ma bai iya karanta shi ba, sai ka gani saboda an ɗauke shi malami yana ta shishigi, yana kawo wasu manyan manyan gima-giman matsaloli wanda ko Imamu Malik tsoron su yake, amma saboda ya samu mutane gaban shi, ko ya samu abin nan audience, ko ya samu abin da social media duniya yana watsa, sai shi ta faɗin wasu matsaloli, sai da ya gama shirmen shi ma wani background ɗin shi ka abin nan gaba ɗaya ya ƙare a ƙasar Turai.
Ɗan
Wani ma, I'm sorry to say, ɗan iska ne. Daga baya akwai wani na nan tuba yawa, amma yana nan yana ta kawo mana matsala. Wai duk wai malamai ba su gane ba, sai a yanzu wai miliyoniyan wai sannan yanzu ya gane. Don shi ne jama'a masu masallatai na unguwa, ku san wanda kuke sa malamai, ku san wanda kuke sa malamai. Don Allah duk in za ku nemi limamai, ba wai kawai wanda ke karatun Qur'ani ba, don Allah ku riƙa zuwa inna Abuja ne, ku riƙa neman shawara ta ƙungiyar malamai na Abuja. A ko'ina akwai malamai mutamakkinun wanda za su yi muku recommend ɗin wani ya kamata ya ba ku sallah. Ba wai kawai da mutum ya zo ko wanda ya hau social media ya zama wai yana ba da fatawa. Don haka ire-iren su ne suke ta kawo mana rikici. Sannan ƙari akwai su kuma waɗanda su kuma ‘yan bana bakwai, waɗanda sun fara karatun ba su nuna ba saboda son ɗaukaka. Su ‘yan haƙiƙa ne, ‘yan Arabiya ne, suna karatun addini, amma mafi yawan su suna suke so.
Trending ne wannan.
Eh?
Trending.
Eh, trending suke so. Su haƙiƙa ne ba ma 'yan boko ba ne, 'yan Arabiya ne, amma suna suke so, ko su gane karatun ba. Wallahi malam, duk wanda ya gane karatu, kamar da Imam Shafi yake cewa duk wanda ya fara da Ibn al-Qayyim cewa matakan karatu mataki uku ne, wanda ya hau mataki na farko sai ya kama ta abin nan, in ya hau na biyu sai ya zama humble, ya gano za ki gane komai ba. Imam Shafi'i, na san akwai wani malami wanda ba kowa san shi a nan Najeriya ba, Ana ce mashi Malam Algarkawi, yana nan Kaduna. Wallahi duk aka malami ne mutamakkini mai ilimi, kowa bai san shi ba, kai kowa ya bai da. Duk aka kama wani littafi, sabon littafi, ya ce kai co Garkawi zai mutu da jahilci. Mutawadi'i ne, saboda zai ga wani sabon ilimi wanda bai sani ba, duka ilimin shi ba. Imamu Tabari, wanda ne Imamu Tabari, wanda shi ne amirul mu'minina, wanda duk wanda ya yi tafsiri duniya ya rubuta tafsiri bayan Imamu Tabari yake, kuma ƙarya kake kai tafsiri ba ka sanu ga Imamu Tabari ba. Wallahi Imamu Tabari yake cewa, kuma Imamu Tabari ko sauna abu, shi ma mujtahidi ne, yana da mazhabin shi ba kamar mazhabin Malikiya, kawai dai indasarat ta zama extinct. Imamu Tabari shugaban ƙasar masu tafsiri. Bari kan gaya muku wani abin. Akwai lokacin da yake ce ma ɗaliban shi, in rubuta muku tafsiri a mujalladi 120? Ya ce ina, ya ce to lalle, ya ce abin nan ƙoƙarin mutane ya ƙare. Sannan ya zo ya mujalladi a cikin, ya rubuta tafsiri a cikin mujalladi 40 da. To Imamu Tabari, cikin abubuwan da aka ruwaito a kan shi yake cewa wato ilimi ba ka samun shi sai mutuwa ta yi kusa, lokacin da mutuwa ta yi kusa sannan kake zama malami. Dan abu kaɗan zai rage maka da shiga kabari. Wallahi duk waɗanda za ka gani manya-manyan malamai na duniya, wallahi sai gab da mutuwa suke nuna. Usaimin, wanda in dai ana ce maka faɗi mujaddadi na wannan lokaci miliyoniya, za ka isa Usaimin. Usaimin ba a san shi ba a duniyar ilimi sai shekara 15 na wajen kafin shi mutu. Sheikh Ja'far, in ba da mutuwar shi ba, da duk ilimin shi da ya zuba da kake ganin abin nan, wallahi ɗan kaɗan ɗan da ɗaiɗaiku suka san Malam Ja'far, sai waɗanda suke a fagen ilimi, sai da ya mutu ne duniya ilimi ta san Malam Ja'far.
Gaskiya ne.
To amma sai ka ga wani, akwai wani abin nan, wani sakari nan wanda ko balaga bai gama yi ba, ko balaga bai gama yi ba, wai ya zo shi an samu shi lasifika shi na karatu, an samu shi lasifika shi na karatu. Jama'a, duk wanda ya san ilimi yanzu, jama'a, akwai ɗaliban da tun zuwa na Abuja tun 2004, wallahi har yanzu muna karatu da su, na ga wasu daga cikin su. Billahi la ilaha illa huwa, da yawa sun fi malaman da suke zuwa a social media suna abin, amma ba su taɓa abin nan cewa ba. Tun malaman da ni gayyato sai sun girgiza musu: Dr. Bashir Ali, Dr. Farfesa Mansur, wani iri wani, duk wanda ya zo ya gani zai yi mamaki. Saboda me? Saboda sun bi ka'ida ta ilimi. Amma yanzu sai ka gani mutane, don haka wannan dan social media ne, trend yake so da sauran abin nan, ku ƙyale shi. Ka yi sallar ka alhamdulillahi rabbil alamin babu Fatiha, babu basmala, Fatiha ka tayi. Da duk wani rikici da kake ganin wasu suna son su kawo, kawai mafi yawa ma babu ikhlasi. Shin mutane sun zo duk kenan, duk da uba ne shi wanda ya kawo wannan, lalle kila baba ne bai karanta, dan mu da maza mu ta Malikiya ba karanta abin nan. Kun gani shi ma Fatiha da aka karanta wajen ɗaura auren shi babu bismillah. Yanzu a cika da Fatiha ba ya Fatiha kawai ake karanta. Allah ya sa mu dace. Mun ja lokaci, ina ganin akwai wanda ya tambaya na ko don Allah a gurguje. Bismillah. Allah ya saka maka alkhairi. Mala ya ce sai wani sati, don haka za mu saka cikin addu'an nan. Kun gane ko? Ya kun san wanda ya bar wani abu kamar wani yaron soja da aka zaga ya yi haƙuri sai Allah ya ɗaukaka shi. Kun gane ko? To Allah biya maka buƙata, ya biya mu da littafi.
Amin.
Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya kuma yi mana maganin wannan rikita da suke a wannan ƙasa da duniya baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kyamaran
Ko wanda
malam bai gama ba. Ba a cika finish ba.
eh Eh, ya bari mu.
Lafiya ya kuɗi.
Wanda ya kashe wannan yara, wanda ya sa shi bai nan. Do Allah duba muna ko.
Wannan na masallaci ne ko?
Ka kashe, eh?
Wannan na
Eh, na masallaci ne wannan, shikenan.